Daga macen sauro, wato female mosquito, wacce take ɗauke da ƙwayar cuta, wato plasmodium parasite. Ta ya za mu kare ta hanyar kamuwa da wannan cuta? Shine ta daina yi. Ta ya za mu kare kanmu? Ta ya za mu kare kanmu ta hanyar kamuwa da wannan cuta? Shine ta hanyar tsaftar muhalli, abu na farko kenan. Na gaba kuma shine ta hanyar shiga gidan sauro, wato net kenan, gashi wannan kowa ya san shi ne. To sai kuma alamomin cutar malaria shine na farko akwai headache, ciwon kai kenan. Sai na biyu akwai fever, zazzaɓi kenan. Sai na uku akwai loss of appetite, zaka ji jikinka haka ya loss of appetite, zaka ji ɗanɗanon bakinka ya canza. Sai weakness of the body, sai jikinka zai zama yana da kasala. Sai abdominal pain, da ɗan ciwon ciki ɗan kaɗan kaɗan. To waɗannan su ne sign na malaria. Idan mutum har ka tambaye shi ka ji waɗannan da alamomi, to su shine yana tare da ciwon, yana ɗauke da cutar malaria. To insha Allahu yanzu malaria kenan a taƙaice. To ta ya za mu magance ta? Wannan mun yi in theory, yanzu kuma za a yi test ɗinta in practically. Yanzu muna buƙatar duk wanda ya ji waɗannan alamomi, ko da yana zazzaɓi ne, ya fito. Muna buƙatar mutum ko da uku ne. Za a ɗan gwada a kan shi a gani. Za a yi treating ɗin shi, kuma za a ba shi magani bayan an gabatar, bayan an mai test ɗin kyauta. Daga halkar Amirul Muminin Na'ibawa.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
To masu kirkira kenan, wanda haɗaka ce ta masana kiwon lafiya. Ga sunan a zaune suna bakin aiki, kuma suna cikiyan wanda sauro ya cije shi ya sami cutar da ake cewa malaria. So ya zo yanzu za su duba shi kuma za su ba shi magani kyauta. Da yake mun fara shiga zafi, so yanzu sauro zai samu walwala, zai ta yaɗa wannan cuta ta malaria ɗin. To sun yi bayanin yadda mutum zai bi ya kare kanshi, wanda kuma ya riga ya kamu da wannan cutar shi kuma yanzu suna neman su domin su zo su karɓi magani. To sai kuma za mu ci gaba da abubuwan da suke jikin ajanda. To kamar yadda bisa al'ada halkar Na'ibawa take, halkar Amirul Muminina, halkar Imam Ali, wanda sanin kowa ne cewa Imam Ali an haife shi a cikin Ka'aba. To kuma duk maulidin Imam Ali alaihi salam mukan yi skeleton na Ka'aba mu ajiye shi a matsayin inda za mu cewa muna maulidin Imam Ali ne domin a cikin Ka'aba Imam Ali. Kuma ga samfurin Ka'aba ɗin nan inda muka yi muka ajiye ga dukkan wanda ya lura zai gani. Za mu gayyaci Alhaji Ado, shugaban dandalin matasa, domin zai gabatar mana da jawabi wanda za mu iya cewa wasu saƙonni ne zai isar mana da su. To in mun gayyaci Alhaji Ado za mu ji waɗanne saƙonni ne ya taho da su, wanda muna buƙatar nutsuwa.
Sannan duk wanda ya san malaria ta wannan dinsa ya je, wa'annan 'ya'yan 'yan uwa ne nan halkan Na'ibawa, iyayensu ma suna wannan mahallin. An gane ko? Ba kuma iya karatun kisma ba, a'a, sosai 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 insha Allah. Wannan shine.
So na farko, game da aka sani a shi wannan program din da ake gabatarwa a dukkanin harkoki, akwai wasanni da akan gabatar a wanda suka hada da wasan ƙwallon kafa da kuma na sistoci. So dama shi wasan ƙwallon kafa already yanzu ana nan ana buga shi, ba a kai ga ƙarshe ba tukuna. So akwai wasan sistoci wanda muna sanarwa cewa a wannan mahallin in Allah ya kai mu ranar Talata 22 ga watan Rajab, Talata ta sama kenan, akwai wasa na sistoci wanda za a yi a markas. So da a shekarun baya iya wasan ake gabatarwa, yanzu kuma zai zamanto cewa za a gabatar da wasan da safe da a wannan ranar, da yamma kuma bayan sallah azhar za a fara musabakar karatun Alkur'ani. Daga wannan shekarar dandalin matasa sun shigo da musabaka ta karatun Alkur'ani cikin jerin bikin Maulidin Imam Ali alaihi salam. Da haka za a gabatar ranar Talata, kowace halka sai su samu zakakuran mahaddata a je a fafata insha Allah. A kuma akwai izu 10 ne da kuma izu 30, izu 10 da izu 30, ko sama ko ƙasa, duk inda shi mai musabaka ɗin ya ɗauka. Sai kuma izu 30 wanda shi kuma a izu 60 gaba ɗaya wanda shi kuma tartil ne. So wannan kenan. Sanarwa ta biyu, akwai abin da ya shafi bikin takalif wanda muke gabatar da shi a cikin watan.
Je suka yi ta'addanci a Zaria a gyalle su, bayan sun gama suka tafi mahallin gidan Said Zakzaki a Fizawullah, sun kona mutane da ransu, sun kashe yara, sun kashe mata, kuma sun yi musu kabarin bai ɗaya bayan sun yi duk wannan ta'addancin. A taƙaice daga ƙarshe mun san cewa kotu ita take da haƙƙin ta tabbatar da mai laifi. An kai Said Zakzaki a Fizawullah kotu, kuma kotu ta tabbatar da cewa ko yana da laifi ko ba shi da laifi. Daga ƙarshe kotu ta tabbatar cewa Said Zakzaki da almajiransa ba su yi laifin komai ba. Don haka ma kotu ta ba da umarnin cewa a gaggauta sakin shi tare da biyan sadiya ta miliyan 25 da mai ɗakin sa Malama Zina ita ma naira miliyan 25. Wanda kuma muna kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta wannan bin wannan umarni, wanda har zuwa yanzu sama da shekara 2 da yanke wannan hukunci, kotu ta a gwamnatin tarayya ta ki bin wannan umarni. Kuma har a yanzu haka sai Zakzaki yana ƙarƙashin kulawar gwamnati, har yanzu yana tsare ba a sake shi ba. Kuma tsawon wannan shekaru 5 da wani abu kenan da yin wannan waƙi'a, sai Zakzaki yana da harsashi a jikinsa, ba shi da lafiya, kuma har yanzu an ƙi a sake shi, an ƙi a ba shi dama ya je ya nemi lafiya. Wannan hali ne da ake ciki a halin yanzu, wanda wannan sanannen abu ne a yanzu, wanda kuma lallai su jahiliya sun yi ƙoƙarin cewa su kashe Malam Zakzaki ne, Allah bai so ba. Sun yi niyyar su kashe almajiran Zakzaki, kuma ga ma'ana muna yin maulidi, Allah bai so ba, kuma za mu ci gaba da yi. Kuma muna gaggauta, muna kira cewa a gaggauta sakin Maulan Said Zakzaki a Fizawullah, wanda muna yin addu'a cewa Allah ya gaggauta kwato mana shi ya ba shi lafiya. Yan uwa kuma Allah ya ƙara tabbatar da mu ya ba mu sabati. Zan gabatar da babban bako mai jawabi